A yanzu haka dai shahararren ɗan daban nan kuma mai garkuwa da mutane wato Bello Turji, hankalin shi ya tashi bayan rahotannin da ya samu daga jamhuriyar Nijar na cewa jami'ai a jamhuriyar Nijar sun yi nasarar cafke babban kwamandansa wato Ɓaleri. Baya ga Ɓaleri, watanni 2 da suka gabata jami'an na sojoji sun kama babban kwamandan shi wato Ali Kacalla. Bello Turji wanda yanzu haka ke ci gaba da cin karensa ba babbaka a yankin Zamfara da Katsina da ma wasu sassa na arewacin Najeriya. A yanzu haka dai ƙarshen shi na ci gaba da zuwa bayan da ya ce shi ba zai yi sulhu da gwamnati ba, sai ga shi Allah ya bujiro da sojoji a jamhuriyar Nijar na ta yi wa manyan kwamandojinsa ɗauki ɗaiɗai, lamarin da yake ƙara tayar da hankalin shi Bello Turji ɗin, yayin da sojoji a Najeriya su ma suka matsa da kai hare-hare tare da tarwatsa dabar ta Bello Turji. Bello Turji wanda ya shahara wajen yi wa yara ƙanana fyaɗe tare da mayar da mata zawarawa da mayar da ƙananan yara marayu da mayar da 'yan kasuwa talakawa ta hanyar sace su da ƙwace jarukansu a matsayin kuɗin fansa tare da sanya haraji ga manoma. A yanzu haka dai ƙarshen Bello Turji yana ta zuwa, domin kuwa jami'ai a jamhuriyar Nijar sun yi nasarar cafke ƙasurgumin ɗan bindigar nan Ɓaleri, wanda babban kwamanda ne a cikin dabar Bello Turji, wanda yanzu haka ƙasar Najeriya ke nema ruwa a jallo. Dakarun runduna ta musamman da ake yi wa laƙabi da farautar bushiya sun kama shi ne a garin Rigar Kowa Gwani da ke yankin Gidan Rumji a jihar Maraɗi. A sanarwar da hukumomin sojin Nijar suka bayar, sun ce an damƙe Ɓaleri ne da misalin ƙarfe 1 na rana a lokacin da yake ganawa da yaransa kan yadda za su kai hari a Nijar da Najeriya. Rahotanni sun ce Ɓaleri, wanda ɗan asalin Shinkafi ne a jihar Zamfara, wanda ya tsere daga Najeriya, ya jima yana addabar jama'a a yankunan jihar ta Zamfara da kuma Maraɗi a Nijar, kuma makusanci ne ga ƙasurgumin ɗan bindigar nan wanda shi ma ya yi ƙaurin suna a arewacin Najeriya wato Bello Turji. Kazalika Ɓaleri shi ne na 40 a jerin mutanen da hukumomin sojin Najeriya suka fi nema ruwa a jallo, inda aka sanya lada da yawa na musamman ga duk wanda ya kama shi ko kuma ya bayar da labarin inda za a kama shi. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka zaunar da ƙasashenmu lafiya, ka haɗa kawunanmu, ka ba mu shugabanni na gari, amin summa amin.